Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda kafafen yaɗa labarai duk suka sanar, musamman Freedom Radio, cewan jami'an tsaro na farin kaya sun kama wannan tataccen shaƙiyin da ya yi sakin baki wa janabi Annabi sallallahu alaihi wanda ake kira da suna Baffa Hotoro, wanda in ba za a manta ba, a cikin watan azumi mai girma gwamna na jihar Kano ya faɗi cewan sun kama shi. Daga baya aka ga cewan ya tafi umra. Saboda haka to bayan dawowarsa kenan, yau sai muka ga sanarwa Freedom Radio sun sanar da shauran kafafen yaɗa labarai cewa ya shigo hannun jami'ai na farin kaya. To muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala akan haka. Babu maɓuya ga wanda ya taɓa daraja da martaba ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Idan ya tsere wa halitta, ba zai tsere wa mahalicci ba. Ko da mahalitta halitta ba su yi abin da, wato halitta ba su yi abin da yake wajibi a kansu ba, to Allah Tabaraka wa Ta'ala, inna rabbaka labil mirsad, za a tadda Ubangiji Allah zai yi nasa. Kuma shi haƙƙi na taɓa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato tun a nan duniya ake ganin sakayya a kai. Kuma mutane suna ta wasu maganganu akan abin da ya faru na kama shi wancan na Bauchi da kuma wato kama wannan shi Baffa Hotoro kenan. Ana ta maganar cewar kamar za a buɗe wata ƙofa ne da za a yi ta kama malamai da shauransu, wanda kuma ni ina ga kamar ba haka ba ne ba. Eh, ba haka ba ne. Ko waye mutum in dai yayi wannan al'amari wanda aka samu ittifaƙi, wato ko aka samu gamuwa ta mafi yawan musulmi sun tafi akan tabbatar da cewa mutum yayi ba daidai ba. Saboda haka al'ummar musulmi kan ba za su haɗu kan ɓata ba. Tsakanin shi Dutsen Tanshi da Baffa, wato jamhurin musulmi na ɓangarori daban-daban, 'yan Izala wasu daga ciki, 'yan Shi'a, 'yan ɗariƙa, Tijjaniya da Ƙadiriya, duka an samu haɗin kan cewar wannan abubuwa da suka yi su'ul adabi ne wa janabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma su kullum suna nan suna daɗa maimaita al'amarin, suna daɗa nanata cewa suna kan bakarsu akan wannan al'amari da shauransu, ba za su dawo su yi ruju'i akan al'amarin ba. Bari ma shi na Bauchi da ya yi wannan, na Kano sai ya zo ya ƙara munana abin, ya maimaita ya ƙara munana, wanda wannan munanawar ta jawo wasu daga cikin wanda suka mara wa shi Dutsen Tanshi baya a wancan lokaci suka ga cewar ashe sun yi kuskure babba, domin ana nema a buɗe wata ƙofa wadda za ta bayu zuwa taɓa darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam da da'awar tauhidi, da da'awar kare tauhidi, da da'awar sunna da makamantansu. Ya zamana wanda duk ya fito ya nuna usulubi bai kyau ba, shi ma za a jiran masa, ko da ya ce ai kaza kaza akwai tauhidi a cikin maganar, amma kuma usulubin bai yi ba, shi ma za a diran masa, za a zagar, za a ce mai jahili, za a yi mai abubuwa. Suka ga ƙofar nan in suka buɗe ta sai sun fi kowa faɗawa masifa a ciki. Saboda haka kuma suka dawo suka nuna ba su daidai ba, suka janye tallafinsu da suka yi wa wancan. Wasu kuma dama can ba su taɓa ba shi goyon baya ba, sun fito sun yi Allah wadai da wannan al'amari. Saboda haka ala ayyi halin mutane ba wani batu na abu. Al'amarin da musulmi suka haɗu a kansa na cewan taɓa janabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, lallai kam akwai ƙanshin gaskiya a cikin al'amarin. Saboda haka kafin kowa ya fara danƙa nasa da da'awar an taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Tijjanawa su ne suka fara danƙa nasu. Akwai Abdul Inyas wanda yake danganta kansa ga Tijjaniya da Faida, yayi wani abu mara daɗi a janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka kama shi, aka ce wanda ya zo, Khalifa marigayi Ishaqa Rabi'u ce wanda duk ya zo belinsa shi ma a kama musu shi. Saboda haka daga baya aka zo aka sami wani Sharif Aminu, ɗan gidan Sharif Aminu, shi ma aka ce yayi, shi ma Tijjanawa suka kama shi har da su Sheikh Abubakar Maɗatai, shi ma aka daɗa danƙa shi kuma aka yanke masa hukunci, kuma ba wani wanda ya fito ya ba shi kariya ko ya mai wani tallafi ko wani abu makamancin wannan. Daga baya su ma Ƙadirawa, Malam Abdul Jabbar ya zo ya dinga faɗar wasu maganganu, ya wa wasu hadisai wasu malɓayayyar fassara.
Don ya cimma burinsa na wato ɓata su Bukhari, su Muslim, su waye. Shi ma 'yan uwansa Ƙadirawa suka da 'yan ɗariƙa sufaye suka haɗu suka ce wannan abu ba daidai ba ne, wannan abu ƙarya ne. Aka ba shi dama ya zo ya kare kansa, ya nuna inda wannan fassarorin suke. Shi ma abin ya gagara, aka je kotu aka yanke mai hukunci. Shi ma ga 'yan uwansa da suke ciki ɗaya nan suna kallo, ba su tsaya sun ce ai ɗan uwansu ne, hamiya ta kama su ba suka. To don me ku kuma naku ya fito yayi, ku zo ku haɗu ku ce za ku ba shi kariya, za ku ba a taɓa shi ba? To gashi nan dai kariyar ku bata yi amfani ba, kuma hukumomi ko iya yanzu sun yi abin da ya kamata. Saboda haka sun nuna cewa suna jin koken al'ummar su. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa wannan shine ƙarshen jin kunnuwan mu wa'annan irin wa'annan musibu da bala'ai. Albarkan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma'assalam.